Darasi a hikimance. Darasi, darasi, darasi a hikimance.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ni a cikin shirinmu na Darasi a Hikimance, wanda yake zuwar muku daga tashar Asra 24 TV. A yau a cikin shirin namu za mu kawo muku wani labari mai cike da ban mamaki. Labarin wani mutum wanda ya auri 'yan biyu ba tare da ya tantance wacce ce matarsa a ciki ba. A wani ƙauye mai nisa, wani matashi ya auri wata kyakkyawar budurwa wadda aka ce ita kaɗai ce 'yar gida. Amma tun bayan aure, lokacin da ya fita kasuwa sai ya zo ya tarar da matarsa tana ta fushi da shi babu dalili. Ranar wata Laraba sai ya dawo ya tarar da matarsa tana masa wata magana da kyau. Sai ya ce a ransa, wannan matar tana da wani irin hali, wata ran in ganta da fara'a, wata ran kuma in ganta a cikin wani yanayi. Washe gari ya dawo ya tarar ya ga tana masa dariya, har tana masa abinci da murya mai daɗi, amma a jikinsa sai yana jin kamar ba ita ba ce. Sai dai kullum yana ganin ɗaya daga cikinsu. Ya shiga ruɗani, yau ya saƙa wannan, gobe ya kwance wannan. Sai dai yana ganin ɗaya daga cikinsu, bai taɓa ganin su tare ba. A ƙarshe wani maƙocinsa ya sallama da shi. A nan ne yake faɗa masa sirrin da yake faruwa a gare shi. Ya sanar da shi cewar wallahi ba ita ka aura ita kaɗai ba, akwai 'yar uwarta kuma suna canzawa idan ka fita. Ya yi mamaki sosai. A nan ne ya shiga bincike har ya gano gaskiyar da maƙocin shi ya gaya masa. Nan take ya gayyato su duka suka zauna a gaban malamai. Sai suka bayyana masa cewa tabbas 'yan biyu ne. A nan ne aka gane cewa auren ɗaya ya koma guda biyu. Darasin da ke cikin wannan labari shine rayuwa cike take da sirrika da almara. A wani lokacin da kake ganin abu kamar al'ada ne, na iya zama wani sirri mai zurfi, kuma bincike da kulawa na hana shiga tarkon rayuwa. Ya kamata mu dinga bincike kafin mu faɗa komai na cikin rayuwar. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan maudu'i namu. Ku biyo mu a shiri na gaba idan Allah ya yarda. Mun gode.
Darasi a hikimance. Darasi, darasi, darasi